Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah, da fatan kowa na lafiya, ya gida. Wato wani abu ko ba ka gane cewa akwai matsala a arewa, akwai an afkama halaka, sai wata matsala ta faru, an yi wa matsalan retaliation ɗin mutane gurin su defending abin masu san abin, sai gane lallai muna cikin ɗimbin jahilci wallahi da rashin tauhidi. You see, babu abin kyama, ba wani abin kyama can can ba ne a guri na kaga bawa na laifi a cikin rashin sani, a cikin rashin sani. Amma babu abin kyama, abin kyara, dole mu kyare ka a maka laifi, kai laifi a gaya maka wane kayi kuskure, wance kin yi kuskure. Amma wai ki dinga ƙoƙarin kare laifinki da laifin wasu, ko kuma wai ai magana a ce wance abu kaza haramun ne, abu kaza Allah ya haramta, manzon Allah ya haramta a hadisi, ko Allah ya haramta a Alƙur'ani, wai ki zo ki ta ki you see nothing about it saboda kina ganin bai ya dace da hankalinki. Addini ba komai ne ake auna shi da hankali ba, hankalinka zai kai ka ne ya baro in ka auna addini. Ballantani yawanci ma saboda son zuciya ne, muna biye ma zuciya, ba ma tuna cewa Allah ya ga mana innan nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Duk abin da ka ji yana maka daɗi a zuciyarka, wallahi ka ji tsoron shi. Kawai abu ya makwanta maka a zuciyarka kayi, aka zo aka ce maka bai dace da addini ba, ka bari mana, tunda in baka yi ba za ka mutu ba. Amma wai mutane za su dinga defending kansu, wani ce bakin ciki kake mai, ina hanyar bakin ciki? Ba sana'a ta ɗaya da kai ba, ba hanyar cin abincin mu ɗaya da kai ba, ba mu haɗa gurin aiki ba, me zan maka hasada? Saboda social media kawai, saboda social media kawai. A'a, kawai kai dai sai ka samu wani excuse, sai shaidan ya ƙawata maka wani abu da zaka ba kanka excuse cewa tabbas fa kai daidai kake yi. Wallahi mun samu matsala a cikin wannan rayuwa. Allah bai yi mu dan ba za mu saba mai ba. Manzo Allah ya gaya mana da a ce ba za mu saba ma Allah mu nemi tuba ba, Allah sai ya kawar da mu, ya kawo ta al'ummar da za ta dinga saba mai tana tuba. Kai waye kai? Kai kuskure, kai kuskure, an saka istighfari. Amma yanzu comments zaka gani zagi kawai, ka ce wani gyara, ni ba ni nace kama laifi ba, wani anya abu kaza, na ji wani hadisin manzon Allah, na ji wani aya alqur'ani ga ma'anarta, wance dan Allah kake bari, wance daina fito da tsirecin ki, wani ku daina kaza, wannan kaza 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 haramun ne. Shikenan mutum zai dinga kai kana holy holy, kana nuna kafi kusa da Allah, kana mai hasada. These are the excuses da mutane ke badawa. Kai kana zaka gwada kana kusa da Allah, saboda yanzu rayuwa ta lalace, kana holy holy kawai shikenan, saboda kawai ka ce wance, ni fa ba ni zaka mazunubi ba. Wato akwai wani abu, idan kana da dabara, idan mutum ya faɗi abu a social media, ya faɗi kuskuren ka, ko mai ilimi ko ba mai ilimi ba, ka auna abin da ya faɗa, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ka auna da tunaninka, ka auna da ilimin addini. In baka yadda ba, ka je ka tambayi malami akan abin da ya faɗa. Idan shi da munafunci yayi, fine, wallahi kai ka ci riba a ranar lahira, kai zaka mai gwalo. Ka ci riba ilimin shi, ka ci riba hangen nesan shi. Shi kuma in ba dan Allah ya ba da munafunci, kana nan kana gani Allah zai gani. Amma menene, kakka ɗauki bakin cikin shi ko munafunci shi, inda munafuncin yake yi kenan. Kakka ɗauke shi abin da zai sa ba ruwan Allah. Kuskure kuskure ne, inda halala bayyinun wa inda harama bayyinun. Duk kowa ya sani haram ga haram ce, halal halal ce. Situation ba zai taɓa canzawa ba, centuries, generation ɗin ba zai taɓa canzawa ba. Wai ka ce da uzuri Allah, akwai abin da Allah ya tsara addini yana nan. Kuma kanku kiyamar laili ba, abin nan bai da daɗi, abin nan bai da daɗi. Wai a miki gyara ki fito kina wai, ko kuma kai ka zo kana wai kana ƙoƙarin kare kanka. Ka auna da ma'aunin addini, ko da mutum ɗan iska ne ya zo yi maka gyara, ka auna da ma'aunin addini, gaskiya ki gaya maka, ƙyale shi ya je ta to hell with him, duk abin da mutum ya ga dama yayi. Amma yanzu mun lalace, ba mu son a dinga mana gyara. Kuma fa duk abin nan da ake mutane magana, abubuwa ne da muka san haramun ne, haramun ne. Amma wasu abun saboda mun normalizing su a rayuwar mu, irin fidda tsiraici, mun saba tun a universities cewa za ki fit dressing anyhow, sai ki ɗauka social media ma haka ne. Ana ce miki haram, sai ki ga ai ana mai da ke rayuwar baya ne, an ƙauyanci ne. Gara ka mutu ka samu Allah a ɗan ƙauye da ka samu Allah wallahi a halin da bai farin ciki da kai, da ka samu Allah mai kuskure, mai girman kai, mai ɗagawa, ka je ka shiga wuta. Wallahi gara ka samu Allah a ɗan ƙauye. It's very understandable ka samu Allah a ɗan ƙauye. Amma wallahi it's not understandable, baka da uzuri tun da ka sani. Mu dinga makan mu gyara, ya zama abun asha, gyara kayanka ya zama saukin maraba. Ba ni nace ka zunubi ba, ka saba ma Allah, bari ne shikenan, ya zama abun faɗa, ya zama abun bala'i. Ina muke son mu jefa rayuwar mu? Ina za mu ƙare? Duk wannan abin da kuke gani, mun taso cikin mutunci ne, cikin al'ada mai kyau ta Hausa ta addini, muke ganin ake nema a gurɓata mana. Dole ka dinga ganin mu, kai da Allah ya ba mu ikon faɗa, bakin ka faɗa, ka tashi ka faɗa. Ba wani abu ba ne, ba wani ya saka ba, wani ya hana ka ba, wani ke sai maka data ba. Amma ka abin ne yake is getting out of hand. Dole ka samu kai ma kai abu baki iya bakin ƙoƙarin ka gaya wa mutane gaskiya. Ba wani abu ba ne, ba dan kana tsoron wani ba, ba dan wani yana biyan ka ba ko wani abu.
From the very first day da na fara irin video Instagram, ba ruwa na, zan gaya maka gaskiya. Ka gana maka, in ka gana maka ka ji. Na fita haƙƙinka. Ni ba zan gaya maka ba, ka shiwa ka je ka ji na ce ba na son ka. Mostly duk wanda kake gani, wallahi mutane ne da nake ganin a zuciyata na natsu da ina son su, na ga sun yi kuskure, dole kuma a gyara musu. Abubuwa na ta faruwa, ana overlooking a arewa, ana overlooking a arewa, wai dan ana tsoron wani ba. So many things are going on da kai ka san rayuwa it's going abnormal a arewa. Lalata ta wuce inda kake tsammani a Instagram. Dukkaninmu yau rigingimin aurenmu Instagram, komai Instagram. Kuma irin Allah ya kiyaye, akwai wanda zaka gani a Instagram din ma kai kana ganin su ka san baɗalallu ne, ko kuma su za su zo suna gaya maka gaskiya. Mu a haka muka samu muka ga Instagram ɗin tana nema ta zama wani abu. Dole shi sa dole mu dinga magana. Mutane ne ba addini a ransu, wanda doɗewar kai, wadda ta kasa settling auren rayuwar matsalan auren gidanta, ita kullum su kullum kuke kawo ma matsalolin ku Instagram. Ba ku da iyaye ne, ba ku da menene, ba ku da menene. To Allah da ya sa wasu ma suna sauraron ku, they keep advising you guys. Amma yanzu wani irin rayuwa muka ɗauka? Wallahi mu bi a hankali. Social media illa shine duk da ni da kai a ƙarshe mutuwa zami, mutuwa zami. Me muka bari a doron ƙasa? Me muka bari a bayan ƙasa da za a yi alfahari da shi? Me muka bari? Iya za mu so mu ga abin da za iya ƴaƴanmu su dinga duba abin da muka yi a duniya. Akwai kira na ƙin dillanci bayan Allah, akwai ranar ƙin dillanci. In ka ɗauki mutum bai san ka ne ke gaya maka wannan, wallahi ka ɗauki hanyar wadda ba za ta ɓulle ba. Daidai in aka je lahira, ni ne ka kaddara ma ba wai hadisi nake kawo maka ko aya ba, perception ina ne da kuskure. Ni ba aiki ne ba, iyakaci ni ne kai zaka ji kunya in kai kuskure. Ni ko kai kake daidai nake kuskure, ba ni na aikata ba. Iyakaci kawai Allah kullun shi sa muke fatan Allah ya shirye da mu. Amma wallahi tallahi mu kiyaye wannan attitude din da muke ganin komai ya zama normal. Baka san san da zaka mutu ba, baka san san da zaka mutu ba. Abin da muke gani ya zama normal yana bani tsoro. In ka tuna hadisin manzon Allah da ya ce, hadisin innal halala bayyinun wa innal haram bayyinun ɗin nan, da ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat, da ya ce yawancin mutane ba su san su ba. Mushtabihat ɗin nan duka shubuhohi, shubuha shubuha, mutane ba su san su ba. Kada ka je ka afka mutum da manzo Allah ya conclude ya ce duk wanda ya afka shubuha ya fada ma haramun ne. Ina zaka kai rayuwarka? Social media ba hauka ba ne, ba kanki faro ba, ba kanka faro ba. Wallahi tallahi mu kiyaye. Gyara kayanka kai ya zama sauke mu raba. Idan mutum ya faɗa maka, ka daina auna abu da hankali. In ka raina wanda zai gaya maka a media, ka tambayi wani malami offline. Ba wanda ba a magyara. Mu kuma wallahi bari ku ji, ni ban taɓa jin wai in samu wani discouragement wai akan magana abin da nake gaya wa mutane wai a arewa. Ko waye kai, inda ka kai, if I have another way da zan iya gaya ma in private, na ko na san wani da ya san ka, I will use that channel. Amma in ban sani ba, wallahi zan faɗa a ko ina, zan faɗa a ko ina. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ɗauka, kai da Allah, rayuwarka ce ba tawa ba. Ba wannan irin rayuwa muke fama da shi. Lalata kawai yayi yawa. An yan arewa iska burin mu wai su da video na yi, yan kudu na yi, turawa na yi, ko turawa marasa hankali suke yi. Menene? Allah ya sirta mu, Allah ya mana mutunci. A arewa da garin da in ka zo malami ɗin agani na alkur'ani shine mai girmama shi ake, saboda Allah ya sauka mana addinin yanzu. Akwai abin da ba haramun ba ne. Mun taso mun ga iyayenmu saboda suna da mutunci, sun kare kishin addinin su. An ɗauka misali da a arewa zaka ga mu iyayenmu, wallahi tallahi ban taɓa ganin mahaifiyata na cin abinci da rana da azumi ba. Wallahi ban taɓa ba. Da rana za mu ce iyayen ba su haila ne, amma saboda menene wai kakka zo a ce an wani abu kiris da addini. A arewa ne da zaka tashi ka ce ma mamanka ina kwana, za ta ce maka ban sallan asuba ba. Wai saboda kakka fara gaishe ta ba gaida Allah, kar ta fara gaishe ka ta an sama gaisuwa ba ta gaida Allah ba. Irin things like this ba wai purely haramun ko wani abu ba ne ba, amma saboda me? Saboda addini da muka runguma shikenan. Kuma Allah ya mana ni'imar nan, a haka muke nema wulaƙanta kanmu. Wallahi arewa akwai gyara, gyaran kuma dole mu koma mu dinga sa addini. Ba sai ka zama shi ko ka zo kana karatu Instagram ko wani abu ba, amma duk movement ɗinka a dinga ganin wani dot na addini a ciki. Ko ya ne duk komai, ko therapist ce ke, ko menene, ko counselor, ko menene, ko blogger, a dinga ganin wani ɗigo guidance na addini a ciki. Ko meye shine kawai za mu tsira. Saboda rayuwar nan duk mutuwa za mu. Me zaka je ka ce ma Allah in ka mutu? Fa ina gaya ma mutane, wallahi in ka mutu abin da ka bari Instagram shi za mu ɗauko muna nuna. Kan wani ya zo mutane wai ka zo ka mutu sannan za a dinga wai wai kaza kaza da kamata. Ka gina abin da za ka yi alfahari da shi sanda za ka mutu, sanda za a ɗauko a maka addu'a. Allah ya ganar da mu, Allah ya gyara mana, Allah ya kiyaye mu daga wannan harka, daga sharrin wannan social media. Sai gashi na ana ta faɗawa sharri.
Rayuwa ba daɗi, talakan bai jin daɗi, mai kuɗi bai jin daɗi. Mai kuɗi kullum yana ci, kowa cikin kunci yake, talaka na ganin talauci.